To, Alhaji, da farko masu sauraro su ka gabatar musu da sunanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A sunana Alhaji Yawo Bala Fije, a garkuwar Hausa Fulani Fengana, sarkin noman Basa gaba ɗaya.
Yau gashi Allah ya kawo wa'azin ƙasa garin Jingir. Wane irin farin ciki kuke tattare da shi, kasancewar yau gashi wannan wa'azi an ɗau shekaru ba a yi shi a wannan gari ba, kuma yau Fadilatu Sheikh da izinin Allah ya ba da umarnin wannan wa'azi a wannan gari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, tun daga ranar da muka ji labarin cewa an sa wannan wa'azi, sai muka ga kamar mun dawo muka mutanen Madina, tunda mun san za mu karɓi baki. Tun daga ranar muke farin ciki har zuwa yau. Kullum ƙara ganin abubuwa muke na ci gaba. Saboda muna gode wa malam shugaban majalisar malamai da ya kawo mana wannan wa'azi wannan gari da mataimakansa duka. Kuma mu za mu yi roƙo don Allah, duk bayan shekara 2 a riƙa ba mu a nan garin. Don Allah, duk bayan shekara 2 a taimaka a riƙa ba mu, insha Allah.
Yaya alaƙar ku da waɗanda suke abokan zama ba musulmi ba, kasancewa gashi kuma suna ta ganin baki, wane ya suka ɗauki lamarin?
To, mu dai a nan gaskiya a Fengana muna zaman lafiya, ba a taɓa samun wani ya taɓa wani ba. Kuma in ka duba na ga yawanci ga gidajensu nan duk sun bayar, wani sun ba da masaukai, wani sun ba da kofan gidansu saboda zaman lafiya. Wanda inda da ba zaman lafiyan ba zai yiwu ba. In ma za mu hide su kulle gidajen su bar gurin. To ga sunan da su ake ta mu'amala, da su ake komi. Ya nuna maka cewa yes, akwai zaman lafiya a Basa, akwai a Fengana, especially mu nan Fengana ba wanda ya taɓa zan gurin wani. Saboda haka muna baki sannu da zuwa, kuma su ma za su ba da shaida sun gani daga nan har can sama. Za ka ga cewa duk wurin abokanan zaman mu ne waɗanda yake ba musulmai ba, kiristoci suka ba mu, muna ta kafa rumfuna ba tare ma da an tambaya ba. To kaga iya wannan alheri ne. Kuma ba wani cocin da ba mu kai musu takarda ba ne, saboda ko da su ga jama'a na shigowa su san cewa ga abin da muke ciki, kuma suna farin ciki da shi. Kai, a wa'azin nan akwai wanda ba musulmi ba ya kawo gudunmawa, akwai wanda ya kirgo 20,000 ya ce ga nashi gudunmawa, wayansu addu'o'i. To kaga wasu wani kuma ya ba da guri a yi. To kaga zaman lafiya kenan. Mu dama abin da kullum muke magana akai da shi malam, a zauna lafiya, a zauna lafiya. To kaga iya wannan kawai. Kuma suna ta murna ga alheri ya zo, za su sai kaya da arha, abubuwa dai ba a magana ne, ba a lissafuwa farin ciki da muke ciki gaskiya.
To kasancewar gashi al'umma na ta yaban kana daga cikin masu aikin alkhairi da aikin addini, kuma ba kai kaɗai ba ne mai dukiya, amma kuma gashi Allah ya zaɓe ka, wane irin farin ciki kake ji wannan a aikin alkhairi da kake yi?
To, shi dai aikin alheri ni ina kamar Allah ne yake sani na yi, ba dabara na ba ne, ba wayo na ba ne. Kuma ni dai na san cewa yin ba shi zai sa abin ya kare ba. Wannan abu na daɗe ina yin shi, ba wai tun yanzu ba ne. Kuma wani abu ma ni bana so a sani, sai dai da yake abu ne wanda ya zama na dole sai mutane sun sani, shi yasa dole za a sani. Amma muna abubuwan da ya fi wannan ma, wanda ba sai mutane ma sun sani ba. Saboda haka na gode ma Allah da ya bani wannan dama, saboda dama ne, in kana raye shine za ka yi, in baka raye kuma haka sai dai ya zama wani magana na daban. Saboda haka na gode ma Allah da ya bani wannan dama, dan ba nawa ba ne, ba kuma dabara na ba ne, shine ya ɗora ni akai. Kuma ina gode masa, ina gode masa, kuma Allah sa in ci gaba da yi, in ci gaba da yi har tsawon rayuwa. Allah sa a dace a faɗa akan daidai, shine ni iya fata na.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, amin, amin.